A sakamakon barazanar Rasha biyo bayan ɓullar jiragen yaƙi na Rasha a yankunan sararin samaniyar ƙasar Poland. Zuwa yanzu ƙasar Faransa ta ayyana aikewa da manyan jiragen yaƙinta zuwa yankin domin tallafawa mahukuntan ƙasar na Faransa akan yaƙar dukkanin wata barazana da ke yunƙurin fitowa da ƙasar Rasha. Ƙasar Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump ta yi alƙawarin yin ruwa da tsaki tare da marawa ƙasar ta Poland kafaɗa da kafaɗa domin tunkarar dukkanin wata barazana wadda suka ayyana akan yunƙurin yaƙin, yunƙurin aiwatar da ko kuma yunƙurin jawowa ɓarkewar yaƙin duniya na uku sakamakon yunƙurin farmakar ƙasa guda da ke cikin ƙasashen da ke jerin ƙasashen da ke cikin ƙawancen NATO. Sai dai tun biyo bayan afkuwar al'amarin har izuwa yanzu babu wani jawabi da ya fito a dokance daga mahukuntan ƙasar ta Rasha tun biyo bayan ɓullar samun jiragen yaƙin a sararin samaniyar ƙasar ta Poland. So amma a cikin wani rahoto na ƙarƙashin ƙasa fa da aka fito aka wallafa a daren jiya ya nuna cewa ƙasar Isra'ila ta kammala shirin kai hari a ƙasar Turkiyya, inda aka ayyana cewa ta kammala shirin farmakar shugabannin ƙungiyar Hamas ne tun a ƙasar Turkiyya, ba wai a ƙasar Qatar ba. Dalili guda da ya hana ƙungiyar kai waɗannan hare-hare a cikin ƙasar Turkiyya shine kasancewar fasfo ɗin NATO membership wanda ƙasar Turkiyya take da shi. Ƙasar Turkiyya ta kasance ƙasa guda wadda take cikin ƙawancen ƙungiyar tsaro ta NATO. Wannan dalili ne ya hana ƙasar ta Isra'ila kai farmaki domin farmakar manyan jagororin ƙungiyar Hamas a cikin ƙasar Turkiyya har sai da ta bari suka shigo ƙasar Qatar domin tattauna wannan taro na ƙudurin tsagaita wuta. Tabbas wannan al'amari yana ƙara haskawa da nuna hannun ƙasar Amurka dumu-dumu a cikin tsarawa tare da ƙaddamar da harin a hukumance. Duk da mahukunta a ƙasar, ko kuma in ce manyan jagororin gwamnatin ƙasar ta Amurka ƙarƙashin jagorancin mulkin shugaba Trump, a farko sun ayyana cewa suna da masaniyar kai harin a Qatar. Sai daga baya Trump ya fito ya ce ya yi watsi da al'amarin, inda ya ce ba da sanin sa aka kai harin ba. To ba zai yiwu a ce jami'an gwamnatin ka san cewa za a kai hari a matsayinka na shugaban ƙasa lamba ɗaya ka ce baka sani ba. Wannan magana kawai yayi ne domin ya kare gwamnatinsa, kasancewar ƙalubalanta da kuma matsalar da za a iya samu akan janyewar ƙasashen Larabawa da kuma babbar aminiyar ƙasar ta Amurka, wato ƙasar Qatar, kasancewarta mai ba da zunzurutun kuɗaɗen da irin kuɗaɗen da ƙasar Amurka suke buƙata tare da sanya hannayen jari a cikin ƙasar da kuma ba da kyaututtuka irin na yankan shakku da mahukuntan ƙasar suke bawa shugabannin ƙasar ta Amurka. Kasancewar ƙasar Turkiyya a halin yanzu ba sa ɗanyen ganye da ƙasar Isra'ila ta kowace fuska, ko da a ɓangare guda za a ce suna ɗanyen ganye ko kuma a ce wani abin ana yi ne kawai domin rarrashin 'yan ƙasa, kasancewa 'yan ƙasa sun nuna buƙatar su ta ba sa buƙatar alaƙa da ƙasar Isra'ila. Wani dalili ne ya sanya shugaban ƙasar ya fito shi ma ya goyi baya tare da datse alaƙa. To amma a ɓangare guda ma yunƙurin farmakar ƙasar Turkiyya da ƙasar Isra'ila ka iya janyo aya tambaya, domin doka ce a ƙungiyar tsaro ta NATO, matuƙar wata ƙasa ta shiga cikin hatsari to ƙasar tana shirye domin mara wannan ƙasar akan ta farmaki dukkanin hatsari a ta ga ƙasar ta rasa ba ta cikin wani hatsari daga cikin kowace ƙasa. Farmakar ƙasar Turkiyya ka iya janyo lalacewar alaƙar ƙasar Isra'ila da ƙasashen da ke ƙawancen ƙungiyar tsaro ta NATO. Ko da ƙasashen ba su yi haɗin gwiwa gurin yaƙar Isra'ila ba, ba a tunanin ƙasar Turkiyya za ta iya naɗe hannayenta ba tare da ta mayar da martani ba. Ko martanin ƙasar Turkiyya zai kasance martani ne mai tsauri, sannan kuma ƙasar Amurka martanin ya wuce yadda ake tunanin, ƙasar Amurka ba za ta shiru ba. Kasancewa ƙasar Isra'ila tana da ƙarfin soji tare da makamai masu cin dogon zango tare da ƙarfin dakarun soji, yaƙin ba zai kasance mai sauƙi ga ƙasar Isra'ila ba. Sannan kuma ƙasar Amurka a gefe ba za ta fito ta naɗe ƙafa ba. Sannan hakan zai zama tamkar wani naƙasu ga ƙungiyar tsaro ta NATO domin fito da aibin ƙungiyar a fili ko kuma bayyanar wasu munafurce-munafurce daga cikin ƙungiyar da zai bayyana sakamakon yaƙi tsakanin ƙasashen da ke da alaƙa da juna. Duk da kasancewar waɗannan dalilai da zai hana Isra'ila kai hari a cikin ƙasar ta Turkiyya, har wannan lokaci ana ci gaba da nuna juna yatsa tsakanin ƙasashen biyu da kuma ci gaba da barazanar kai wa juna hari.